Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da masoyana da ma wa'inda ma ba sa suna. Wannan gaskiyar ta shafi kowa, riga ce mara wuya, daidai wuyan kowa ce. Wannan matsalar da ta faru, mun jahilci al'amari. Sannan na raina mana ajawali dukanmu, daga mazan mu har matanmu. Wannan matsalar, duk wani abu da Allah ya kaddara shi zai faru, zai faru akan ɗan adam. To tun kan haifi uwar mai sabulu bar bela da farinta. Allah ya rubuta tun kan halicci Annabi Adamu zai faru kaza kaza kaza. Da kai ko ke da kuke kallo ko kuke sauraron me nake faɗa. Duk wani mai jin harshe na, to ya haƙuri, zan faɗi magana ko ya yadda ko kar Allah ya sa yadda. Wai har Yahuda su je su ƙirƙiri abu, yana faruwa a cikinsu, yana faruwa a can ya can. Yo, ko da ya zo cikinmu, ko mun gan shi, ko ya shigo cikin ɗakinmu, ya isa ya hana mu mu je jam'in sallah? Akwai wani abu da ya isa, akwai wata halitta da aka yi ta cuta wacce za ta zo ta faru ta hana ku jam'in sallah? Muna musulmai, ku yi wa zuciyarku da kanku adalci. Duk wani babba da zai ce kar a je jam'in masallaci, to billahi allazi la ilaha illa huwa, tun kafin dare masa ya tanadi me zai je ya gaya Ubangiji. Ni ba wa'azi nake muku ba, ni mai neman kuɗi ne, amma an yi rashin hankali, shi yasa nake gaya muku ba a da hankali a wannan lokacin. An yi rashin hankali, ban taɓa tunanin ba mu da hankali ba sai yanzu. Ta daɗe ba ta zo ba. Allah Allah ne, kuma daga Allah sai Allah, banda Allah ba wani Allah. Ko me shi ya ƙirƙire shi, shine zai kawo maganinsa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko yanzu a tada sallar Idi, za na a yi ta da ni. Kuma ba coronavirus ba, idan cutar duk duniyar nan ce a jikin mutum da za ta shafe ni, zan je in yi. Na tabbatar da cewa daga nan ina zan tafi. Amma ka ƙi ka je kai sallah, kuma ka tafi an je an yaɓo ma ita, ka da gida kana kai ba za ka shiga jam'in sallah ba saboda jahilci. Yahudi ya ci nasara a kanka. Manzo Allah ya ce ku gaisa, an zo an ce maka kai haka. An ce kai sallah, an zo an ce ku raba sahu, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. To ga wasu can a hanyar Abuja, corona bata kama su ba, an hana su hawa motar gayya, an hana su hawa jirgin sama, sun hau mota an ɗebe su an yi daji da su. Su kuma in aka kai su, me ya kashe su? Kaga an guji corona, an dawo wajen corona corona ba. Ka gudo mata, ka hau mota saboda ka hau jirgi, an ce ka hau, ka taho a hanya wasu sun kama. Kuma ba mu da wata doka, ba mu da wani komai da komai kansu suke so, ba wani ɗan shugaban ƙasa da za ta faru a kansa, babu shi, ƙarya ne. Ko ɗan uban waye aka ce ta faru da shi, ƙarya ne, propaganda ce. Mu ake son a daɗa zurmawa, a kwashe mana kuɗi. In za ku farka daga bacci, ku farka. Na ku Ado Isa Gwanja har kullum.
Fitar daren da ya yi shelar za ta soma aiki daga yau Lahadi. Daga ƙetare, 'yan gudun hijira sun janye daga kan iyakar Girka bayan jiran tsawon watanni a yunkurin su na tafiya Turai. Masu sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, farin cikin al'umma. A safiyar Lahadi, 5 ga watan Sha'aban, shekara ta 1441 bayan hijirar fiyayyen halitta shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai da 29 ga watan Maris shekara ta 2020. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni, Binta Abba Yakasai. Shugaban ƙasa Muhammad Buhari ya amincewa ma'aikatar matasa da wasanni ta ƙasa da ta buɗe filayen wasannin mallakin gwamnatin tarayya guda huɗu na biranen Legas da Ibadan da Abuja da Kaduna domin yin amfani da su a matsayin cibiyoyin killace masu ɗauke da cutar corona. Kazalika, shugaba Buhari, a cewar ministan wasanni Sunday Dare, ya ce a mayar da cibiyoyin horar da masu hidimar ƙasa wuraren killace masu cutar a ɗaukacin ƙasar nan baki ɗaya. Ministan ya ce tuni suka tuntuɓi waɗanda ke da ruwa da tsaki domin miƙa wuraren bisa umarnin shugaban.
Hukumar takaita yaduwar cututtuka ta ƙasa NCDC ta sanar da cewa an samu karuwar mutane takwas da suka kamu da cutar coronavirus COVID-19 a ƙasar nan. Hukumar ta bayyana hakan a shafinta na Twitter a daren jiya Asabar, inda ta ce an tabbatar da mutane takwas sun kamu da COVID-19. Wanda aka samu ƙarin dai su biyu sun kasance a Abuja, biyu a Oyo, ɗaya a Kaduna, ɗaya a Osun. Da misalin ƙarfe 10 da mintuna 40 na daren jiya Asabar ɗin dai, a yanzu an samu mutane 97 da aka tabbatar sun kamu da COVID-19 a ƙasar nan, inda aka sallama uku kuma ɗaya ya riga mu gidan gaskiya. Ƙungiyoyin direbobin motocin dakon kaya da na haya na NATO da NURTW da RTEAN sun sha alwashin bin dokar da gwamnatin Kano ta sanya sau da kafa ta hanyar bin umarnin da aka sanya musu na daga direba sai yaron mota a wajen shigowa ko fita daga jihar. Shugaban ƙungiyar NATO na ƙasa reshen jihar Kano, Comrade Salisu Ibrahim Balaraba ne ya bayyana hakan jim kaɗan da kammala wani taro da shugabannin ƙungiyoyin suka yi a jiya a nan cikin birnin Kano. Alhaji Salisu Balaraba ya ce sun umarci direbobin motocin dakon kayan da na mai da su tabbatar an gwada su ɗin a iyakokin yayin shigowa ko fita don kiyaye lafiyar su da ta al'umma baki ɗaya. Ya kuma ce sun amince da duk matakin da gwamnati za ta ɗauka akan duk mai motar da aka samu da karya dokar. Ƙungiyoyin direbobin motocin dakon man da na kaya na NATO da NURTW da RTEAN sun ce matakin abu ne mai kyau kuma 'ya'yan ƙungiyoyinsu sun shirya bin umarnin sau da kafa. An buƙaci ƙungiyoyin ci gaban al'umma da su tashi tsaye wajen wayar da kan al'umma ko da ta kafofin sadarwa ne irin illar da ke tattare da cutar corona da ƙara nusar da su matakan kare kai. Shugabar cibiyar Alkhair Foundation, Hajiya Rukayya Abdulrahman, ta yi kiran bayan kammala wani keɓantaccen taro na wayar da kan al'umma game da yarda da cutar corona da hanyoyin kare kai a cikin gidajenmu. Hajiya Rukayya Abdulrahman ta ce cutar, kamar yadda masana ke faɗa, tana da saurin yaɗuwa a cikin al'umma, kuma wajibi ne a tashi tsaye wajen yaƙarta ko da dai bata zo nan Kano ba. Shugabar cibiyar ta Alkhair Foundation ta yi fatan mawadata za su tallafa wa masu ƙaramin ƙarfi, musamman a wannan lokaci da hada-hada ta tsaya cak. Gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i ya shaida wa duniya cewa yana cikin waɗanda cutar nan ta COVID-19 ta kama a halin yanzu. Kwamishinan harkar tsaron cikin gida Samuel Aruwan ya tabbatar da wannan a shafinsa na Twitter da kimanin ƙarfe 8 da mintuna 10 na daren jiya Asabar. Samuel Aruwan ya fitar da cikakken jawabin da mai girma gwamnan jihar ya yi bayan ta tabbata ya kamu da wannan cuta ta coronavirus. Gwamnan ya bayyana cewa gwajin da ya yi ya nuna cewa yana ɗauke da ƙwayar COVID-19. Gwamnan ya ce a halin yanzu ya killace kansa. Sai dai duk da haka ya yi kira ga jama'a su bi dokoki da sharuɗan da aka gindaya domin hana yaɗuwar cutar ta coronavirus da ta addabi ƙasashe. A yunkurinta na hana yaduwar cutar COVID-19 a jihar, gwamnatin jihar Katsina ta rufe daukacin iyakokin jihar da sauran jihohi har da jamhuriyar Nijar har sai baba ta gani. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Abdulkarim Yahaya Sirka ne ya fitar da sanarwar ɗaukar matakin ga manema labarai a ranar Juma'ar da ta gabata. A cewar sanarwar, tun daga jiya Asabar, gwamnatin jihar ta Katsina ta haramta zirga-zirgar mutane tsakanin wasu jihohi da jihar da ababen hawa. Idan ba motocin da ke ɗauke da kayan abinci da man fetur, su ma sai an tantance su kafin su shiga jihar. Sai dai al'ummar da ke cikin jihar za su iya kai kawo a ƙananan hukumomin da ke ciki. Da ita ma gwamnatin jihar Enugu ta ɗauki irin wannan matakin tare da rufe ɗaukacin kasuwannin jihar baki ɗaya. Haka abin yake a jihohin Nasarawa da Niger da Sokoto da kuma a Osun. Gwamnatin jihar Gombe ta bayyana cewa ta dakatar da biyan sabon ƙarancin albashin naira 30,000 a jihar sakamakon barkewar cutar corona a duniya.
Mataimakin gwamnan jihar, wanda ya jagoranci kwamitin tabbatar da biyan sabon ƙarancin albashi, ya ce ma'aikatar kuɗin jihar za ta sake duba kasafin kuɗin shekarar 2020. Amma ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta yi kira ga ma'aikatan akan su kwantar da hankulansu don dakatar da biyan sabon ƙarancin albashin na wucin gadi ne. Gwamnatin jihar Gombe ta dakatar da biyan sabon ƙarancin albashin naira 30,000 da za ta fara bayan amincewa da ta yi a farko. Gwamnatin jihar ta ce za ta biya naira 18,000 ne sakamakon ɓullar barkewar annobar coronavirus a duniya wanda ya nakasa tattalin arziki. Mataimakin gwamnan jihar Manasseh Jatau, wanda ya shugabanci kwamitin tabbatar da biyan sabon ƙarancin albashin, ya ce kwamitin haɗin gwiwar na ci gaba da duba yiwuwar rage albashin duk masu mukaman siyasa a jihar da manyan sakatarorin gwamnatin jihar. Mataimakin gwamnan ya ce ma'aikatar kuɗin jihar za ta sake duba kasafin kuɗin shekarar 2020 don rage shi sakamakon farashin ɗanyen man fetur da ya yi wato da yi wasu a duniya. Ya ƙara da cewa gwamnatin ta ɗau matakan gaggawa wajen rage ɓarnar tare da samar da hanyar adana kuɗi don tabbatar da an yi ayyukan da suka dace a jihar, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. To yanzu kuma za mu je ga rahoton da ya danganci tattalin arziki.
A ƙarshen makon nan da muke ciki, dala Amurka ta ɗaga zuwa naira 400 da naira 2 kan kowace dala ɗaya. Dalilin ɗagawar farashin dalar ya biyo bayan dakatarwar da bankin CBN ya yi na canjarwa cibiyoyin hada-hadar canjin kuɗaɗen ƙasashen waje. Ƙungiyar masu canjin kuɗaɗen ƙasashen ƙetare dai ita ce ta nemi hakan, da cewa babban bankin ƙasa ya dakatar da yi musu canjin kuɗin na tsawon makonni 2 domin su tafi hutu.